الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال الإمام الحسين بن مسعود: قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna idza kunna indaka ra'ayna min anfusina ma nuhib. Ya manzon Allah, muka zo muna zaune wajenka shikenan sai mu ji daɗi, mu yadda da kanmu cewa lallai muna cikin abin nan sosai, ta'a da ibada da tsoron Allah da natsuwa da komai da komai. Fa idza rajana ila ahlina fa khalatnahum ankarna anfusana. In muka koma gida kuma cikin iyalanmu muka yi mukhalata, muka cudanyu da iyalanmu, wannan yana hira da matan shi, wannan ya sumbanci matarsa, wannan ya rungumi matarsa, wannan ya sadu da matarsa, wannan ya kaza kaza, sai kuka muga kuma al'amarin kaman ya ragu, yadda ya ragu bai kai yadda muke wajen ka ba. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, law tadumuna ala ma takununa indi wa fil khala'i, da a ce za ku iya dawwama yadda kuke a wajena, in kun tafi ma haka za ku ci gaba. Lasafahatkumul mala'ikatu hatta tuzillakum bi ajnihatiha iyanan, da kun kai matsayin matakin da mala'iku za su yi musafaha da ku, su rufe ku da kafadunsu, fikafikansu. To akwai bambanci kenan ko lokacin da ake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ka anna ala ru'usihim at-tayr, kowa ya sunkuya, kowa ya sunkuya kanshi, baya ba wanda zai yi wasanni, kaman tsuntsu ne ke kansu. To saboda suna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna jin abubuwan da ke kara imani, da ke haskaka imani, da ke kara musu basira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba wasa yake ba, ba da tashin hankali yake ba, ba da bauri yake karantarwa ba, a'a, a natse suke. Manzon Allah yana karantar da sunnarsa ne a cikin natsuwa. An fahimta? To shine suka samu kansu cikin wannan hali, sai su ji cewa kaman in suka koma gida kuma wannan su tafa da matan shi, wannan su yi dariya su kyal, wannan sai shi kenan, sai ga kuma abu ya ragu. Sai manzo Allah ce, da kuna iya dawwama yadda kuke waje na, in kun koma gida haka kuke, da mala'iku sun yi musafaha da ku. Hadha hadithun akhrajahu Muslimun min riwayati Hanzala al-Usaidi, wa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na cikin riwayar Hanzala shi manzo Allah ce, ya walakin ya Hanzala. To manzo Allah ya hana su wannan halin da suke ciki, yace ya Hanzala, sa'a wa sa'a, sa'a wa sa'a, sa'a wa sa'a. Ai lokaci lokaci ne, rai dangin goro ne. Aka zo nan za a sa, in an koma gida kuma a ci abinci, a yi dariya, a yi wasa, kai mutum ya yi shagala da matarsa da menene da menene. To haka ɗan adam yake tafiya. Qala Abu Dardai: kana Ibn Rawaha ya'khudhu bi yadi, yace Ibn Rawaha yana kama hannuna, wa yaqulu, yace ta'ala nu'min sa'a, zo mu yi imani awa, zo mu zauna mu tattauna, mu ƙara ma junanmu imani da hasken imani, mu ji ɗimin imani da ɗanɗanon imani. Innal qalba asra'u taqalluban min al-qidr, saboda zuciya ya yana da saurin caccanzawa fiye da tukunya in aka ɗora ta kan wuta ta tafasa. Lokacin da tukunya ke cike ta tafasa ta tafasa, sai mai faru? Sai ta zubewa, sai ta zubewa, ta zubewa. Don haka imanin yana to shi yasa zo mu zauna mu tattauna, mu samu natsuwa, mu samu mu kara tsoron Allah. Idza istajma'at ghaliyan. Qala ash-shaykh al-imam, shi qala ash-shaykh al-imam, wal isba'u al-madhkuratu fi hadisi Fil hadisi sifatun min sifatillahi, cikin hadisin da muka karanta sifatun usba min asabi'ir rahmani, zukatan ibayi, ya ce sifa ce ta cikin sifofin Allah. Wa kadhalika kullu ma jaa bihi alkitab aw as-sunna min hadhihi al-qabil fi sifatillahi ta'ala. Haka duk abin da ya tabbata a cikin kitabu wa sunna na sifofin Allah madaukakin sarki, kan nafs sifa ce, wal wajhi wal aini wal yadi wal rijli wal ityan wal maji wal nuzuli ila sama'i dunya wal istiwa'i ala al arshi wad dhahik wal farah. Yace duk sifofi ne cikin sifofin Allah madaukakin sarki. Abu uku za ka yi mun Allah ba wanda ya isa ya faɗi sifar Allah, Allah shi yake faɗa sifarsa ne, ya aiko wa manzon Allah, manzon Allah ya zo yi mana bayani. To kai me yake yi shine kai ma ka mika wuya. In ka mika wuya to shikenan ka tsira kenan, addinin ka ya kuɓuta daga fadawa cikin bid'a, daga cikin menene da menene da menene ba ta ma imaninka. Qala Allah li Musa wastana'tuka li nafsi. An samu sifar me? Wa qala Allah walitusna'a ala aini, sifatul ayn. Wa qala Allah kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wa qala Allah wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. وقال الله بل يداه مبسوطتان، يداه اليدان. وقال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات متويات بيمينه. بيمينه، يمينك هنا. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام، الإتيان. وقال الله وجاء ربك والملك صفا صفا، صفة المجيء. وقال الله الرحمن على العرش استوى، صفة الاستواء. وقال الله تعالى ثم استوى على العرش الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. To ya kawo ayoyin da suka tabbatar da sifofi wa Allah ne ya faɗa ko? To manzon Allah kuma ya ce yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'i dunya, sifatun nuzul, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, thuluthul layl al-akhir, ma'ana sifatun nuzul kenan. Warawa Anas an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Anas ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu jahannamu yulqa fiha, wutan jahannama za ta gushe ba ana jefa mutane ciki, Allah ya kiyaye. Wa taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati fiha qadamahu. Wa fi riwayat Abi Huraira hatta yada'a Allahu rijlahu. Wa fi hadith Abi Huraira fi akhir man yakhruju minan nari fayadhaku Allahu minhu thumma ya'dhanu lahu fi dukhul aljanna, sifatu dhahik kenan ko. Wa fi hadith Jabir fayatajalla lahum yadhaku, sifatu dhahik kenan ko. Wa fi hadith Anas wa ghayrihi Allahu afrahu bi tawbati abdin min ahadikum yaskutu ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falatin, sifatu al-farah. An fahimci hadisin aiko? Fa hadhihi, to mala ya ce maka waɗannan duk da aka ya zaka yi da su ka tsira. Fa hadhihi wa nazairuha sifatun lillahi ta'ala, waɗannan da makamantansu duka sifofi ne na Allah madaukakin sarki. Warada biha sam'u, sun zo cikin alkur'ani da hadisi, kitabu wa sunna. To me ya kamata ka yi? Yace yajibu imanu biha, wajibi ne kai imani da waɗannan sifofi da Allah ya faɗa da manzon Allah ya faɗa. Wa imraruha ala zahiriha, ka tafiyar da ita akan zahirinta, yadu yadu, rijil rijil, kaza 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 kaza. Mu'ridan fiha an at-ta'wil, ka kauce kar kai ta'wili. Ina mana ta'wili? Yadu ka ce kowa, ka ce yadu waje irin hannu, ya kasan zatin Allah ne? Allah ne faɗa, kai ma sai ka faɗa. Ya yake ban sani ba, ya sifar ban sani ba.
Mujtaniban an tashbihi, kada ka ce kaman kuma na halitta, na makhluki. Mutaqidan anna al-bariya subhanahu wa ta'ala la yushbihu shay'an min sifatihi sifatil khalq. Kai itikadi cewa duk sifofin Allah madaukakin sarki ba su da kamanceceniya da sifofin makhlukai. Suna aka faɗa kawai. In ya zama na aljanna da Allah ya halicce ta, aka ce babu wani abu cikin aljanna da ya dai kama da abin da ke cikin duniya, sai dai ana kawo maka ne abin da zai kusanto maka hankalinka ya fahimta. Abin da ka sani cikin duniya, kaza na da kyau, kaza na da daɗi, sai a kawo ma irin wannan sunan. Amma abin da ke cikin aljanna ya sha bamban da ake abin da yake duniya, ba ɗaya suke ba, suna suka hada. To balle Allah madaukakin sarki, kama la tushbihu zatuhu zawatul khalq, kaman yadda ka san zatin Allah ba ta yi kama da zatin makhlukai ba, to haka kuma ya kamata ka san ma'ana sifofin Allah madaukakin sarki suna sifofi ne na Allah, shi ya san yadda suke, ba wanda zai iya ci ma ga yadda suke. Qala Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ina mahallu shahid?
As-sami'ul basir.
Laysa as-sami'ul basir. Ya sami'ul basir ya zamo mahallu shahid? Laysa kamithlihi shay'un. Wai me kenan?
Ba abin da ya kama da shi.
Amma kuma duk da haka wa huwa sami'ul basir, ma'ana yana da sam'u da basar, amma ba kamar na makhlukai ba. Eh, sai ka hada biyu guda biyun duka su mahallin shahid ya fito. Wa ala hadha madha salaful umma wa ulama sunna. Haka salaf suka tafi, malaman sunna akan haka suka fada. Allah ya ce eh, manzo Allah ya fada eh, ya yake? Ai ban sani ba, ai ban zan iya bayani ba, sai in manzo Allah ya fada. Manzo Allah ba zai fada ba sai in Allah ya fada masa. To Allah bai fada masa ba, to ina zaka je ka samu? Kai imani da shi shine yake maka wahala? Kai da kake makhluki, halittanka da Allah ya halicce ka, a cikin zatinka akwai abin da kai imani da shi, ka yarda da shi, amma baka taba ganin shi ba, baka taba sanin yadda yake ba. Kowa ya san yana da hankali. An ce baka da hankali sai ranka ya ɓaci. Menene hankali? Ya yake? Fari ne ko baki ne ko ja ne? Babba ne ko ƙarami ne? Ba wanda ya sani, amma ka yarda kana da shi, ka yarda kana da rai. To ya ran yake? A ina ya ran yake? Fari ne ko baki ne? Ja ne ko menene? Babba ne ko ƙarami? Baka, amma ka yarda kana da shi. To abin da ya danganci Allah madaukakin sarki shine sai ka kusa ciki, ka je ka nema masa ma'ana. Talaqawha jami'an bil imani wal qabuli. Malaman salaf, malaman sunna, talaqawha jami'an, dukkan su baki ɗaya sun karɓi sifofin da Allah ya faɗa duk baki ɗaya, bil imani wal qabuli. Ina mana bil imani wal qabul? Kai imani cewa abin da Allah ya faɗa ɗin nan haka yake, kuma ka karɓa. Watajannabu fiha an at-tamthil wat ta'wili, suka nesaci, suka kauce ma misali kaman kaza kaman kaza, don ce laisa kamithlihi shay'un. Wat ta'wili ba za su awwala ba. Ma'anar ta'wili, in an ce qadam ka ce kuwa, an ce yad ka ce a'a, yad yad, qadam qadam, dahik dahik, kalam kalam, ya yake? A ban sani ba. Allah ya faɗa shi kenan, abin da Allah ya faɗa shi muka faɗa. Da Allah ya ga dama da ya bayyana da yake. Wa wakalu al-ilma fiha ila Allah, aka bar ilimin hakikanin yanda yake ga Allah madaukakin sarki. Kama akhbar Allah subhanahu wa ta'ala anir rasikhina fil ilmi, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa tabbat malamai wanda suka kafafun suka tabbata a cikin ilimi. Fa qala warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Duk wanda yana hayaniya ba rasikhuna fil ilmi ba ne, ba shi da ilimin ba, ba shi da ilimin, ba shi da nutsuwa, ba shi da albarka. Kullum min indi rabbina warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, mun imani da shi. Kullum min indi rabbina, tunda daga Allah ya fito shi kenan mun karɓa, mun mika wuya. Qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ce kullu ma wasafa Allah ta'ala bi nafsihi fi kitabihi, duk abin da Allah ya siffata zatinsa da shi a cikin littafinsa, fa tafsiruhu qira'atuhu, tafsiruhu qira'atuhu, tafsirin shi yadda ka karanta din haka zaka bar shi. Wa sukutu alaihi laysa li ahadin an yufassirahu illa Allah wa rusuluhu.
Kai shiru ka bar shi yanda yake, ba da Allah ba wanda zai iya fassara sai manzannansa, kuma in ya fassara musu su ne za su iya fassarawa. To Allah bai fassara maka ba, manzannai ba su fassara ba, to ina kai ka samu ta'wili, ina ka samu tashbihi? Ta'wili ka fassara, ka baki fassara wata ma'ana, al-yad ka ce kuwa, kai ta'wili kenan. Tamthili kuma ka ce kamar na kayadil makhluq, shi ma duk kuskure ne, bata ne, Allah ya kiyaye. Wasa'ala rajulun Malik ibn Anas an qawlihi subhanahu wa ta'ala, wani ya zo ya tambayi Imam Malik game da fadar Allah madaukakin sarki, Ar-Rahman wa alal arshi istawa, kayfa istawa, kayfa istawa. Yazo ya ce mai Imam Malik, ya kalle da Imam Malik ya ce kayfa istawa, ya Allah ya istiwa'i? Faqala, sai Imam Malik ya ce al-istiwa'u ghairu majhulin, wa fi riwayatin al-istiwa'u ma'lumun, wal kayfu ghairu ma'qulin, wal imanu bihi wajibun, was su'alu anhu bid'ah, wa ma araka illa dallan. Wa amara bi an yukhraja min al-majlis, ya ce a fitar da shi. Wa qala al-Walid ibn Muslim sa'altu al-Awza'iyya wa Sufyan ibn Uyayna wa Malik bin Anas an hadhihi al-ahadith fi sifati war ru'ya, fa qala, na tambayi Imam Malik da wa'annan manyan malamai dangane da wa'annan hadisai. Fa qala, sai ce amirruha kama ja'at bila kaif, ku tafiyar da su yadda suka zo, ba sai ka ce kaif ko tashbihi ko ta'wili ko menene, in ka shiga wannan to ka bata kenan. Eh, wa qala az-Zuhri ala Allah al-bayan, Allah shi zai bayani, wa ala rasul al-balagh, in Allah ya bayani ya bayyana ma manzonsa sai zo ya isar da saƙon, wa alaina at-taslim. Alaysa kazalik? Ba abin da yafi waɗannan abubuwa. Duk wanda ya kauce ma hanyar salaf ya bata, ba za ka taba cimma burinka ba, ba za ka taba gamsuwa ba, ba za ka taba samun abin da zai kayatar zai burge ka ba. Wa qala ba'du salafi qadamul Islami la tathbutu illa ala qantarati taslim. Qadamul Islami ma'ana addinin musulunci baya tabbata, qadamul islam kafar musulunci baya tabbata sai akan gadar mika wuya. Ma'ana addinin musulunci ba ta sai na mika wuya, me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, shikenan, ga abin da ya fada shikenan, na yi imani da shi akan muradin Allah, a yadda yake a wajen Allah na yi imani da shi, ba ni da daman na kawo wani abu ko wani ya kawo wani abu. قال أبو العالية ثم استوى إلى السماء، قال ارتفع فسوى خلقهن. وقال مجاهد استوى على العرش. Shikenan ko? To yadda matsalolin suke tafiya kenan. Aqida in ba ka ɗauko shi, in ba ka ɗauko ta wajen malaman salaf ahli sunna ba, ba yadda za a yi ka fahimci aqida ya bai ce ya take. Saboda tintintintini aka samu mutane waɗanda suka zo suka ɓata al'amar. Cikinsu ga waɗansu babu raddi alal jahmiya. Aljahmiya su ne atba'u Jam ibn Safwan at-Tirmizi. Qala Allah ta'ala kullu shay'in halikun illa wajhahu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Samma Allah nafsahu shay'an. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Samma Allah nafsahu shay'an wa qala قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد على شهيد بيني وبينكم. أبن الله يفعل أكيدا. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم القرآن شيئا. أين محل الشاهد؟ شاهد كل شيء دون أبن ديك شيء هالك زي هلك إلا وجهه سي الله مدعوكين سركي. To Allah ya shiga cikin shay'i kenan. Allah ya ambaci kansa shay'u kenan ko samma nafsahu shay'an. Wa qala Allah qul ayyu shay'in akbaru shahadatan. An fahimta? Qul Allah shahidun bayni wa bainakum. Mahallu shahid ayyu shay'in akbaru shahadatan. Wa samma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana shay'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma al-Qur'ani shay. Fa qala li rajulin amma aka min al-Qur'ani shay'un? Amma aka min alqur'ani shay'un da za a daura masa aure kenan. An ce alqur'ani shay'un.
Qala na'am, ya ce eh. Qala ash-shaykh al-Husayn ibn Mas'ud qala akhbarana Abu Sa'id Ahmad ibn Ibrahim ash-Shuraihi al-Khwarizmi qala akhbarana Abu Ishaq Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim الثعلبي قال أخبرنا عبد الله بن حامد قال أخبرنا محمد بن جعفر قال حدثنا علي بن حرب قال حدثنا أبو معاوية قال أخبرنا الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال يتي قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات. Wanzu Allah ya tsaya a cikin mu da su kalmomi guda biyar. Faqala, sai ce inna Allah la yanamu, tabbas Allah baya bacci, ba bacci ba ko gyangyaɗi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm wala yanbaghi lahu an yanama walakinahu yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, yana sauke ma'auni au kuma ya daga. Wa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahari, ana ɗaukaka ayyukan dare kafin na rana, haka na rana kafin na dare, akai Allah wajen Allah. Wa amalun nahari qabla amalin laili hijabuhu nurun, hijabin Allah madaukakin sarki tsakanin shi da bayinsa haske ne. Law kashafaha, da Allah zai kwaye wannan hasken, la ahrakat subuhatu wajhihi, da hasken fuskar Allah madaukakin sarki ta ya kona, mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk inda basarin shi kai sai ya ƙone.
Na'am.
هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي معاوية ورواه المسعودي عن عمرو بن مرة وقال يرفع إليه عمل الليل بالنهار وعمل النهار بالليل، وقال حجابه النار، حجاب صحسكي. Komai na Allah daban ne ka na makhluki. In aka ce hijabi shine mai abin da ya kare abu, abin da ya kare abu kuma duka duhu yake yi. Amma hijabin Allah haske ne, hasken ne yafi, yanzu wannan hasken yafi ƙarfin ido ka zaka yi duba? In yafi ƙarfin ido ka zaka kalli wannan hasken ka gani da idanunka, ba zai kallu ba. Ga hasken rana ba za ka yi kallon sa ba, ba haka ba ne ba? Eh. Allah madaukakin sarki abin da ya ce maka kai shine za ka yi ka samu lafiya. Annabi Musa ya zanta, Allah ya zanta da shi, da ya ji daɗin zance ya ɗebe kewa sai ya ƙara jin daɗi, sai ce rabbi arini anzur ilaika, arini anzur ilaika, ka nuna min in ganka, in kalle ka. Qala lan tarani, baka ba lan tarani,
Abadan.
walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli dutsen nan, in ka ga dutsen ya tabbata inda yake, to za ka iya gani na.
Falamma
Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka.
dakka wa kharra Musa sa'iqa.
Da Allah ya yi tajalli kan dutsen, sai dutsen ya dandake ya narke. Musa na gani sai faɗi ya suma. Fa kharra Musa sa'iqan. Falamma afaqa, falamma afaqa, da ya farfado ce subhanak. Yanzu ya tabbatar da cewa abin da ya nema ɗin nan sabo ne, mugun abu ne, abu ne na kirki da alheri, amma ya fi ƙarfin shi. Qala subhanaka inni tubtu ilaika wa inni wa ana awwalul mu'minina. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Musa,
Inni istafaituka.
yanzu za yi mishi bayani. Ya Musa inni safaituka ala nasi bi kalami wa bi risalati, bi risalati wa bi kalami. Ya Musa, ni na zaɓe ka fa bi risalati wa bi kalami, ni na zaɓe ka na baka wannan.
Fa khudh ma ataytuka min ash-shakirin.
Fa khudh ma ataituka, abin da na baka din shi zaka ɗauka, kada ka nemi abin da yafi ƙarfin ka, wa kun minash shakirin.
Gode wa Allah.
Haka duk a rayuwar da kake ciki kenan. In baka yadda ka hakura da abin da Allah ya baka ba, to zaka fi kowa wahala. Wani abin da kake neman ba shi cikin lauhil mahfuz ko fil azal zaka same shi, kai kuma ka ce sai shi. Abin da Allah ya baka din sai ya kare yana da shi. To ka buɗe maka kanka ƙofar wahala kenan. Zaka wahala, zaka wahala, ba zaka samu wannan ba. Kuma saboda neman wannan ba za ka samu daman gode ma Allah da abin da ya baka ba.
Ai an fahimci abin da Allah ya fara musu tarbiyya, Allah ya tarbiyyantar da Musa kenan. Inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Wannan abin ni na baka fa, ba ne ma kai ba, ba sani kai ba, ni na baka. Ka fahimta? To Annabi Musa ya fahimci wannan. To abin da zaka yi, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ba haka ba ne ba? Fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Daidan ka kenan. In ka kauce wannan hanya ka je ka saka tunaninka da kwakwalwanka da abin da kake so, ka bata kenan. Wa ya ce ma abin da kake nema din zaka same shi? To rashin samun wannan sai hana ka godiya abin da aka baka. To kai hasara biyu kenan. Wancan baka samu ba, wannan baka yi godiya ba, balle ka samu albarkan da ke ciki. Wa Amr bin Murra kunyatuhu Abu Abdullah al-Jamali, kufi muradi wa kana a'ma. Malam ya cika alkawarin da yako. Wa Abu Ubaida ibn Abdullah bin Mas'ud yuqalu ismuhu Amir wa yuqalu lasma lahu. Qawluhu yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu. Fadaci wa yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, qila arada bihi al-mizan. Abin da yake nufi shine mizani. Kama qala Allah ta'ala wa nada'u al-mawazina al-qista. Alaysa kadhalik? Ay zawati al-qist wa huwa al-'adlu, adalci kenan. Wa sumiya al-mizanu qistan li'anna al-adla fi al-qismati yaqa'u bihi. Saboda adalci a cikin rabo yana tabbata ne da mai mizani. Wa arada anna Allah yakhfidu al-mizana wa yarfa'uhu bima yuzanu min a'mal al-ibadi al-marfu'a ilayhi wa bima yuzanu min arzaqihim an-nazila min indihi, kama qala ta'ala wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Duk arzikin da Allah zai sau, ya san abin da zai saukar, ya san su wane ne za a ba, ya san adadin su. Allah ba zai taba halittar ba, shine rabbul alamin. Alhamdulillah, sai aka ce rabbil alamina. Ina ma'ana rabbul alamina? Al-ilah al-ma'bud, ar-rabb al-khaliq war-raziq wal-murabbi. Yaya zai zamo rabbil alamina? Ya halicci mutum miliyan 100, ya san miliyan 100 ɗin nan ba za su rayu ba sai da abin da zai rayu da bai ba su arziki mutum miliyan 100 ba ɗaya. Allah ya fi ƙarfin wannan. In kun ga kun shiga cikin wani takura, akwai azzalumai a cikin ku, zalunci aka yi. Amma in a duk inda ka ga wani ya rasa, to akwai inda wani ya hana. Haka malamai suka ce, duk sa'an da kaga wani ya rasa, to akwai inda wani ya hana. Duk sa'an da ka kaza, akwai kaza, akwai abin da kawo hannu. Amma in za a tafi cikin adalci, zamanin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz an fito da zakka ana neman mutane, wani ga zakka, ce ai da jiya ka zo, amma yau ni ma na wadatu. Wani ga zakka, ai da shekaran jiya ka zo da na karɓa, amma yau ni ma a wadace nake, me zan karɓa? Eh, ba ni da ramin da zan je in tone in sassaka ina to ina kuɗi ana nema ne don biyan buƙata. Masu binne kuɗi yanzu me ya faru musu? Me kasa Amerika ta ce? Ba ku ji ba? Za ku zo ku ji. Wa hadha mathalun fi ma yudabbiruhu min amri al-khalqi. Ma'ana misali ne kawo cikin abin da yake dabbara cikin al'amarin halitta baki ɗaya. Wa yunshi'uhu min hukmihi fihim yarfa'u qauman wa yadau akharina. Ya daga wa'annan ya sauke wannan, ya daga wannan ya sauke wannan. Wa huwa al-khafid ar-rafi' cikin sifofin Allah kenan, al-khafid ar-rafi', al-hakamu al-adlu. Tabarakallahu rabbul alamin. Wa qila arada bil qist, aka ce abin da yake nufi da al-qist ar-rizq alladhi huwa qist kulli makhluqin yakhfiduhu marratan fayaqtaruhu wa yarfa'uhu marratan fayabsutuhu. Wani lokaci a daka a rage, wani lokaci kuma a sauke, haka Allah madaukakin sarki yake yi. Marratan fayabsutuhu yuridu annahu muqaddirun rizqa wa qasimuhu. Allah shine mai kaddara arziki kuma shi ke rabawa. Kama qala Allah ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru. Wannan duk manya-manyan maganganu ne fa.
Amma rashin sa'an da muka yi lokacin da ake karantar da mu ko muke karantar ko muke karatu wa'annan, ba mu da natsuwan da za mu fahimci wannan fa. Shi sa yana cikin illan da ke cikin faɗa tashin hankali wajen hutuba ko karantarwa, a yi ta kaza, a sai ga wannan ya faɗi kaza, wannan ya zagi wannan, sai a zo a ga to ba wanda maganarsa ke da kima.
Na'am.
Eh, wa maganarsa ke da kima? Ka zage shi ya rama, ka faɗa mishi ya shi ma ya zo ya rama, to sai me? Kai kafi ƙarfin ya rama maka ne? To sai a zo mutane su ci maganar wa za a ɗauka, sai ga maganar ka ba ta da nauyi, ba ta da nauyin da za a ba ta kulawa. Amma lokacin da salaf suke karantarwa, Imam Malik ya zauna ya har yana karantarwa, kalma kalma ake fitowa, kalma kalma. In ka ji kalma sai ka je gida, sai ka ɗau lokaci kana jin shi a cikin zuciyarka. Wannan kalmar ita za ka fatawa da ita za ka yi ibada da za ka yi aiki. To amma yanzu karantarwa ya zamo kowa yana da wurin shi, kowa yana da YouTube, kowa yana da Facebook, kowa yana da masallacinsa, kowa yana da loudspeakersa, kowa yana da maganarsa. Mutum ya yi dariya, ya yi kuka, ya yi faɗa, ya yi menene, da ba abin da ba a yi wajen shi. Kuma ba haka sunna ta karantar ba. Haka sun ya yi. To kullum muna karanta karantarwar manzon Allah, ba ka ji ne?
Muna ji.
Ba a gani ne? Ba a jin karantarwar manzon Allah?
Sallallahu alaihi.
So nawa muna cewa to ga karantarwar manzon Allah, ga wata sunnar za ka iya ɗauka? A'a. Ko an manta da karantarwar manzon Allah kenan, ko ana tune?
Ana tuna mana.
Wani ya zo ya yi bawuli masallacin manzon Allah, sai aka tada hankali?
La.
Wani ya zo ya shake wuyan manzon Allah, ka a'atini min malin lahi la min mali. Ya ce to ka sake ni. Hakkan manzon Allah sai da ya bi gaskiya tukunna. Hakkan dukiya ta Allah ce. In kai ne sai kai fushi ka manta da abin da ya faɗa, cewa ya dukiya ta Allah ce.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya ko? To amma ɓacin ranka tun da kai ya ɓata ma, sai ka manta da gaskiyar da ya yi.
Rashin adalci ke.
Saboda me ya ɓata ma? Manzo Allah ce sakan shi kanka, sake ni mana. Hakkan dukiya ta Allah ce. To amma ai ka jin mini zan rama. A'a, sai da ce ma haka dukiya ce ta Allah, ku bashi. In dukiya ta zama ta Allah, ba tawa bace ba, ba taka ba, ba ta kaza ka ne, ba ta kaza ba ne. A'a, an ɗora ka ne riƙe amana, ba an mallaka maka dukiyar ba. Kai ma ka'idar da ta ce a bawa ne albashi kaza wana, kai ma wannan ka'ida tana aiki a kanka, kana da naka adadin abin da za a baka, ko yana da yawa ko ba shi da yawa dai, kai ma in ka kara sama da haka, wallahi ka yi zalunci, kai da kwanciyar hankali har abada. Atini min malin lahi la min mali kaza wa kaza. Waye za a fada ma wannan a zauna lafiya? Yace haqqan almalu malullah, gaskiya ka fada, dukiya ta Allah ce.
Kai.
Eh? Manzo Allah yana manta da kansa ne in aka kira sunan Allah fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya dukiya ta Allah ce, kai ku bashi, a je a cika masa abinci. Ba an bashi abin da yake so ba, to ai ka shake ni, ka jin min, zan yi kisashi, zan rama, ai shari'a ta ba da izini. Ce ai mu an ce mana baka sakayya da mugunta, ashe ya san mugunta ne. Banda manzo Allah ya zai yi wannan, ya ce je ka ita tafiyarka. To ka gani iyakacin shi gidan kai, gobe yana tashi yana fita masallacin shi, da wani ya zo ya kuskure ya ce ku dakar a kore shi, abin ne da mene ya manta da abin da ya karanto, ba haka ba ne ba. To shi yasa da'iman ake cikin wahalhalu, shi yasa da'iman ake cikin wahalhalu. Liman yasha wa qawlu subhati wajhihi ay nuru wajhihi, hasken fuskar Allah. Wa yuqalu jalalu wajhihi. Wa minha qila subhanallahi innama huwa ta'zimun lahu wa tanzihun. Wa qawlu subhanaka ay unazzihuka ya rab min kulli su'i, ina tsarkake ka daga dukkan abin da bai dace da kai ba.
Qala al-Khattabi wa ma'ana al-kalami annahu lam yutli al-khalqa min jalali azamatihi illa ala miqdari ma tutiquhu qulubuhum. Bai nuna ma bayi a gwargwadon darajar Allah da sifofinsa sai abin da zukatansu imaninsu zai iya ɗauka. Wa tahtamiluhu quwahum walau atla'ahum ala kulli kunhi azamatihi lan khala'at af'idatuhum. Da ya nuna musu hakikanin girman Allah daraja da zukata da kowa ya mutu. Ga Musa da ya ga dutse da ya ga jabal
Ya suma.
Sai ya suma, ya faɗi ya suma. Wa zahaqat anfusuhum, sai su mutu. Shi yasa abin da Allah bai faɗa maka ɗin nan, bai baka ba ɗin nan dai da akwai wani abin kana son abu amma kai baka san wannan abin da kake so ɗin nan yaya zai zamo maka ba. Kana son ka samu kuɗi bana 2020, ka samu miliyan kaza. Allah ba marowaci ba ne, ba talaka ba ne, ba maƙetaci ba ne, ba baya son ka ba ne, amma Allah ya sani fil azal bana in ka samu wannan dukiyar halaka za ka yi. Kuma kana ta roƙon Allah, ka je ka yi umra, ka je ka yi hajji. Kaga umra da hajji ma ana zuwa ayi ne don a roki kuɗi, ba ana zuwa ayi ne don ibada ba. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Eh? Me? To kaji. Wanda ya ce maka ga abin da za ka yi kana cikin garinka, ka taimaka ma talaka, ka taimaka ma wanda ba ya da shi, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka take ba kai ba, ba za sa nan za ka bi shi a wajen a ɗakin Ka'aba, ka je ka roke shi kai abin da kake so. Shi abin da yake ya ce ka yi ba kai ba, kai za ka je ka roke shi abin da kake so. Ba haka ba ne ba? To sa'an nan Allah madaukakin sarki da yake halimun, yana tausaya maka. Bana in ka samu abin da kake so ɗin nan, Allah ya sani halaka za ka yi, sai Allah ya riƙe ya baka gwargwadon abin da zai maka daidai. Ai ma gata ko ba ai ma gata ba? Kana nan kana ta fama, kai baka san abin da Allah ya sani ba, baka san gaibu ba, baka san abin da sai lokacin da ya dace Allah ya baka, sai ga Allah ya kawo ya baka. To gata kenan. Amma lokacin da baka dace a baka wannan abin ban Allah ya baka, halaka za ka yi. An fahimta? ‘Ya'ya kake nema baka samu ba, ka gode ma Allah. Eh? Za ka yi fada da shi ne? Za ka yi fada da shi ne? Shi ce, ya habu liman ya sha'u. Wa ya habu liman ya sha'u, au wa ya ja'alu man ya sha'u aqima. Duk waɗannan guda uku duka baiwa ne. In an baka maza baiwa ne, mata baiwa ne, an hada maka baiwa, baiwa Allah yayi, kuma ya bai baka ba baiwa yayi maka. Eh, dan wannan ɗan da kake so in ka same shi zai zama sababin halakarka, sai Allah bai baka shi ba. Allah ya magata ko bai magata ba? Wannan kuɗin da kake so, wannan kuɗin da kake so, wannan kujerar da kake so, in ka same ta halaka za ka yi, sai Allah kuma na son ka, sai ya riƙe yaki baka. Gata ya maka ko rashin gata? Gata kenan aka yi maka. Shi yasa duk abin da ka roki Allah ka samu ka gode masa, maka samu baka gode masa. Allah shi kadai ake ma wannan ake gode masa. Shi yasa ake ce mai subhanak. Ma ma'ana subhanaka?
Ya tabbata gare.
Muna ina ma'ana tsarki ya tabbata gare ka. Muna tsarkake ka daga dukkan abin da bai dace da kai ba. Subhanaka wala tuqalu illa lak. Banda Allah ba wanda ake ce masa subhanak. Ko ana faɗa ma sarkin garin ku? Ana faɗa ma subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ba haka ba ne ba? Walau sallata nurahu ala al-ardi wal jibali lahtarakat wa zabat. An fahimta? Kama qala fi qissati Musa falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala yana farfadowa sai ce me? Ya ga abin da ya gani, sai fara tsarkake Allah daga dukkan abin da bai dace ba. Subhanak.
قال الشيخ رحمه الله: قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك ابن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا خال والدي أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الحافظ قال أخبرنا أبو الأزهر أحمد بن الأزهر قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت محمد بن إسحاق يحدث عن يعقوب ابن عتبة عن جبير بن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه عن جده قال يتي جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم wani balarabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqala sai ce ya rasulullah nuhikatil anfusu wa ja'a al iyal. Ya Allah, ya manzon Allah, ga iyalai cikin yunwa, ga halaka dabbobi, ga shirin ba mai dai kenan, wa halakatil amwalu, dukiya duk na halaka, fastasqi lana rabbaka, ka neman mana shayar, mana an samu fari kenan, ba ruwa, dukiya tana ta halaka, ka neman mana shayarwa daga wajen Ubangijinka. A zuwa nan sai faɗi magana mai kyau, amma sai ƙara kalma wacce sai ce fa inna nastashu billahi alaik. Ina mana fa inna nastashu billahi alaika? Eh eh nastashfu billahi alaika.
Kamar a ce muna neman ceto.
Mana Allah ne zai zama abin da ke neman ceto da shi a gare ka ya manzo Allah.
Yau.
Wa bika ala Allah. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam subhanallah subhanallah, fama zala yusabbihu hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi. Yana subhanallah subhanallah, a zo a ce muna neman cetonka daga Allah, Allah ya zo yi mana nemi mana ceto a wajenka. Thumma qala wai haka atadri ma Allah, wai haka miskin da kai kaitonka, atadri ma Allah, ka san darajar Allah kuwa, ka san girman Allah kuwa? Inna sha'anahu a'zamu min zalika, ai sha'anin Allah yafi girma, yafi abin da kake tsammani. Innahu la yustashfa'u bihi ala ahadin, innahu la fawqa samawatihi ala arshihi, wa innahu alayhi la hakaza, sai nuna ishara. Wa ashara Wahab bi yadihi misla al-qubbati alayhi, wa ashara Abu al-Azhar aidan innahu la ya'itu bihi atitu ar-rahli birrakib. To wannan misali da suka kawo, sun kawo misali ne don hankali ya iya ɗauka. An fahimta? Malam zai zo ya fassara duka insha Allah. Wa Jubairu huwa Jubairu bin Mut'im ibn Adi bin Nawfal ibn Abd Manaf al-Qurashi, wa ibnuhu Abu Sa'id Muhammad, wa ibnuhu Jubair bin Muhammad Hijaziyuna, duk mutanen Hijaz ne. Kaga ya takaita man kana neman tarjama. Wane da wane sunan shi, wane kaza, yace a wannan Hijaziyuna, wane kaza da kaza da kaza Hijazi, wane kaza da kaza Iraki, Sham, a to ka san ba wancan bane wannan ne. قال الشيخ هذا الحديث أورده أبو داود سليمان بن الأشعث في باب الرد على الجهمية والمعتزلة. أن كاونا حديث إمام أبو داود يا كاو cikin sunan Abu Dawud a cikin babin raddi ala الجهمية والمعتزلة. عن عبد الأعلى ابن حماد ومحمد بن المثنى ومحمد بن بشار وأحمد بن سعيد الرباطي عن وهب بن جرير بإسناد أبي الأزهر ومعناه. وقال صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي إن عرشه على سماواته لهكذا، سي مس إشارة سسغاني. أو قال بأصابعه مثل القبة، سي كمن رفا ينونا. وإنه لا يئت به أطيت الرحل بالراكب. قال رضي الله عنه وهو المراد من قوله وإنه عليه لهكذا. وفي رواية أبي الأزهر وذكر أبو سليمان الخطابي على هذا الحديث إن الكيفية عن الله وعن صفاته منفية.
Ka nuna kaifiya yadda sifofin Allah suke da aka ce an hana wannan. An fahimta? Wa inna ma huwa kalamu takribin, magana ake don a kusanto ma hankalinka ya iya fahimta. Urida bihi taqriru azamatillahi wa jalalihi, abinda ake so don a nuna darajar Allah, a nuna Allah yana sama, sa'an nan kaza da kaza da kaza da kaza. Min haythu yudrikuhu fahamu sa'ili, dan wanda ke ake magana da shi ya iya fahimci abinda zai fahimta. Wa ma'ana qawlihi atadri ma Allah, ma'anan fadan manzo Allah, ka kuwa san darajar Allah, girman Allah. Ma'anahu atadri ma azamatullahi wa jalaluhu, ka kuwa san darajar Allah, girman Allah da jalalarsa. Har ka ce mu roki Allah, Allah zai wasu abubuwan ba su faɗuwa ko. Wa qawluhu innahu la ya'ittu bihi, ma'anahu la ya'jazu an jalalihi wa azamatihi hatta ya'itta bihi, in kana ma'luman anna atita ar-rahl bir-rakibi inna ma yakunu liquwwati ma fawqahu. Duk abin da ka dora masa kaya ya danganci irin wannan kayan. In kayan na da nauyi sosai, abin da aka dora ma din zai ji haka, yana yunkuri, yana fama, yana nuna alaman cewa abin ya fi ƙarfin shi. Shine abin da ake nufi kenan. Wali ajzihi an ihtimalihi wa yuqarrir bi hadha an-naw' min at-tamthil indahu ma'ana azamatillahi wa jalalihi. So yake nuna darajar Allah, girman Allah madaukakin sarki. Wartifa'i arshihi, da ɗaukakan al'arshin Allah. Liya'lama anna al-mawsufa bi uluwi sha'ani wa jalalati al-qadr. Shi a san wanda ake sifa da Allah yana da darajar Allah na da yawa, Allah kuma wa huwa al-aliyyul azim. La yuj'alu shafi'an ila ma huwa dunahu. Ba za a ɗauki Allah ya je a nemi ceto a wajen wanda kasa da Allah yake ba. An fahimta? Ta'ala Allah ala an yakuna mushabbahan bi shay'in aw mukayyafan bi surati khalqin aw mudrakan bi haddin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ana fahimta?
Na'am, algamta malam.
Eh. Me aka yi?
Na'am, algamta.
Qala ash-shaykh rahimahullah wal wajibu fihi wa fi amsalihi, abin da yake wajibi a kaina, akanka, akanta, akanmu, akan kowa a cikin wayannan abubuwa duka shine me? Al-imanu bima jaa fil hadisi, kai imani da abin da yazo cikin hadisi, wat taslimu ka mika wuya, wa tarku tasarruf fihi bil aqli wallahu al muwaffiq. Kada ka ce zaka shiga da hankalinka ka fahimci wani abu, zaka kara bata. Wa qala rahimahullahu wa ala al-abdi an yataqida anna Allah subhanahu wa ta'ala azimun lahu azama. Abinda zaka yi itikadi Allah mai girma ne, yana da girma. Kabirun lahu kibriya'u, azizun lahu izza, hayyun lahu hayatun, baqin lahu baqa'un, alimun wa lahu ilmun, wa mutakallimun wa lahu kalamun, qawiyyun lahu quwwa, wa qadirun wa lahu qudra, wa sami'un wa lahu sam'un, basirun wa lahu basarun. Ka yadda da haka abinda suka zo cikin nas. Qala Allah ta'ala fasabbih bismi rabbikal azim. Abinda Allah ya ce kenan, shi ka kudurce Allah azimun ne. Wa qala Allah wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Sifofin Allah al-aliyyul kabir. Wa qala Allah ta'ala wa lahu al-kibriya'u fis samawati wal ard. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala wa kana Allah azizan hakima. Sifatul izza wal hikma.